Yin wa'annan abubuwa, amma ba duk ma hirar ta yi yawa ba, ai da na baka wani labari a taƙaice.
A ba ni labari zai za mu amfana.
Akwai wanda na san cewa baya magana da matarsa. Duk juyin duniya an yi, duk abin da ya shiga tsakanin shi da ita na saƙon ɗaya sai ya yi gaba da ita.
Subhanallah.
Sai amma kuma tuwonta yake ci. Sai Allah ya taimake mu, sai muka haɗa mata wani yajin da za ta dinga sawa cikin miya. Tana bashi yana cin wannan yajin. To shi yajin ba wani yaji ba ne na wani abu sha'awa yake tada. Duk zai zo da abokan shi, kowa ya ci abincin tare ya wuce gida, sai ya dinga bugo mashi waya, wace irin miya ce gidanka muka ci?
To.
Shi kuma ya daure na farko ya kwana hakan.
To.
Washe gari na ta kira ni, na ce ki sa cokali biyu yau.
To.
Da abun ya yawa sai gashi ya fara knocking ɗin ƙofar ta.
A'a.
Sai ta ce waye? Ya ce ni ne. Ya ce menene da daddare kai da har ka kwashe ɗaki na?
Allahu akbar.
Ya ce a'a, saurara, ki tsaya mu yi magana.
Baiwan Allah.
Ta ce gaskiya ba zan saurare ka ba. Ya ce don Allah don annabi ki tsaya mu yi magana. To a daidai wannan lokacin 11 saura na dare sai ta yi chatting ɗina, ta ce min gashi nan ya ce sai ta saurare shi, kada ya zo ya mata wata mugunta. Na ce a'a, ki buɗe mashi ƙofa. To gaskiya da lokacin da ta buɗe ƙofar ma ba ma tsaya sulhun baki ba.
Kawai buƙatuwan shi kawai ya biya.
Buƙatuwar shi ya biya. To kuma daga ran nan sai muka samu sauƙin, tun da kaga dama kana gaba da mutum, in ka bi shi ka rusa kanka.
Allahu akbar. Gaban. Shikenan.
To daga ran nan sai muka samu sauƙin irin waɗannan gaba ta gidanta, sai dai wasu gidaje kuma.
Shikenan. Ka gani? Kuma ai ita ma ta taimaka ma abokan shi.
To kaga
Tunda sun zo sun ci abincin kuma ga sun yaba.
sosai kuwa. Har ma guda wanda bai da mata sai da ya complain, ya ce shi wani irin abinci ne aka bashi kaza da kaza. To kaga irin wannan. To kada dai mu sauka a babin abin da ke lalata sha'awa.
Yawa.
To su mata wayannan abubuwan guda biyu su ne suka yi ƙarfi ga abubuwan da suke lalata musu sha'awa. To kuma idan suka curing ɗinsu, sha'awar nan tana iya dawowa daidai, ta koma yadda take. Sannan akwai mata na gaya maka waɗanda kwata-kwata su ana ce musu laɗifai, ba su da sha'awa gaba ɗaya. Shi ma halittar su ne, kuma shi ma namiji ana iya samun haka.
Halittansu ne? To, ko me ka musu?
Ko me kai musu ba su jin sha'awa. Su kuma wannan halitta ce.
Ikon Allah. Kamar wanda ba sa jin wari, ba sa jin ɗanɗano su ma, okay.
Yawwa, yawwa, yawwa. To amma halitta ce suka samu kansu a an halicce su a haka. Akwai bai to akwai dai ɗan ƙoƙarin da ake, in aka dace wani lokaci ana samar da wannan.
Ba za a iya gyara shi ba kuma.
Zaka ga wani mata shekara wata ta rayuwar ta gidan miji gaba ɗaya bata taɓa sanin abin da
Eh, wata za ka ji fa za ta ni fa namiji bai dame ni ba.
yawwa,
Zan iya maka shekara 10 ba abin da ya dame ni da namiji.
yawwa. To kaga in dai ba lahiya ne ba ta da ba, kuma ba haka aka halicce ta ba, to akwai wannan matsala. Saboda ai su maza akwai wato abubuwan halittar ne, komi Allah ya yi shi daidai. Kaga yanzu ka ɗauko al'auran namiji, in ka samu namiji 1000 za ka iske su inci 2.5 ne tsawon al'aurarsu. Nadiran ne ake samun masu inci 3. Shi mai inci 3 nan cikin maza in bai samu mace mai inci 3 ba, irin su ne kake jin an ce sun yi ƙarfin mata. Har sai ran da ya samu wadda ke da inci 3, don in su ma matan girman su, ko in ce tsawon nasu, su ma bai wuce biyu da rabin ba.
Okay. Ce biyu da rabi ba.
To in normally in mutum wata rashin lafiya ta kama shi, al'aurar shi tana rage girma, to zai ga da yana kai can, yanzu ya bar kaiwa.
A, ashe da gaske ne yana raguwa kuma yana ƙaruwa.
Eh, tana raguwa tana ƙaruwa.
Ana iya shan magani don ya ƙaru?
Ai jijiya da tsoka ce, suna saki suna kuma tsauri.
Amma ana iya shan magani don ya ƙaru?
Sosai kuwa, ana shan magunguna kuma ya ƙaru ma har ma ya kai adadi. Kamar misali in ya ƙaru, dama ya sauko daga 2.5 ya dawo 2 ko ƙasa da 2, to yana kai 2.5 cif cif
Ta hanyar shan magani.
ta hanyar shan magani. Sannan kuma ta hanyar daidaita abin da za su kawo maka illarsa, don duk jiki gaba ɗaya sai.